Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kissa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda haka ne, duk da haka babu abin da ba zai iya yiwuwa ba. Ina ga ku daure kawai mu tunkari dangin mahaifin naku tunda mun gano estate ɗaya kusan duk ahalin ke zaune. Insha Allahu. Akif ya amsa. Hamma ya gwada kiran lambar Anty Murja ba a ɗauka ba. Washegari aka kira shi da baƙuwar lambar. Bayan ya ɗauka aka yi sallama ya amsa. Tambaya ta yi ko ya san mai wayar? Ya ce mata wayar matar shi ne. Cewa ta yi ya ba ta address ta kawo mishi, ya ce a'a, ta faɗa mai nata sai ya zo ya karɓa. Ta ce a'a, akwai maganar da take so su yi da mai wayar ne. Ba musu ya ba ta address, sai ko awa. Ai ko awa ba a yi ba, ana ringing bell alama suna da baƙi. ‘Yan mata ne su biyu, sakin baki Hamma ya shi ma da ya gan su. Sai da suka nemi izinin shi za su iya shiga. Kunya ya ji ya matsa ya ce musu bismillah. Shigowa suka yi suka zauna, Anty Murja ta fito. Bayan sun gaisa ta ba ta wayarta ta ba ta haƙuri, sannan ta ce don Allah ya za a yi ta ga wadda ke hoton nan? Wallahi jiya kasa barci ta yi saboda ganin ta hoton. Murmushi Anty Murja ta yi ta tashi ta shiga ta kira Zulaihat da Zinat don su zo su gane wa idonsu. Kawai cewa ta yi Hamma na neman su a falo ta wuce don kiran Amma da Hajjo. Zulaihat da Zinat tare suka fito don jin kiran da ake musu. Ba su ga fuskar baƙin ba, su ma ba su gan su ba don sun ba su baya sai da suka zagaya. Carkewa suka yi suka tsaya suna kallon ƙudurar Allah. Hamma ne ya yi magana ya ce su zauna, mai kama da Zulaihat. Ta tashi ta rungume su, da Larabci ta furta ko ba a faɗa ba, ina da yaƙinin cewa ku ɗin jinina ne, please ku ba mu labarin su waye ku. Za mu sanar da ke, amma kafin nan muna son mu san shin ku ɗin jinin Daula family ne? Cewar Akif da ke ƙarasowa falon shi da Abdallah. Yes, familin mu ne, ta ya ka sani? Cewar wacce tun zamansu ba ta yi magana ba. Zan faɗa muku amma a gaban kowa na family ɗinku. Me ya sa? Saboda su ma ya kamata su sani. In har haka ne ku tashi mu je yanzu don ba zan samu natsuwa ba sai na san su ɗin su waye. Cikin harshen Larabci ɗayar take kwaɓarta. Daga ganin mutane za ki saki jiki da su, to ni dai ba ruwana. Zinat ce ta amsa cikin harshen Larabcin ita ma, mu ɗin ba mu zo don cutar da kowa ba. Mun zo ne don haɗuwa da ahalinmu. Kasake ta tana kallon ta kenan har Larabci suna ji. Babu ɓata lokaci suka shiga suka shirya suka fito da ‘yan matan da Zulaihat da Nadiya da Zinat. Duk mota ɗaya suka shiga, sauran suka shiga motocin da ke yawo da su in za su fita, sai Daula family. Sun iso Daula family kowa da abin da yake saƙawa a ransa tunda suka shigo. Bisa jagorancin ‘yan matan da suke biye da su, bayan mai tuƙin ta yi wa masu gadi bayani a kan tare take da motocin da ke bayanta. Gaba ɗaya su Amma, Anty Murja da Hamma kallon tamfatsa-tamfatsan gidajen wurin da suke reras cikin tsare suke. Wanda ko makaho ya shafa ya san sun haɗu ƙarshen haɗuwa. Gidaje ne kusan duk iri ɗaya, ƙila sai dai daga ciki su bambanta, haka suka yi ta wuce layuka. Kowanne ɗauke da sunaye a jiki. Sai da suka wuce layuka masu uban yawan gaske sannan suka iso wani layi da ya ƙawatu fiye da na baya. Yana ɗauke da allon da aka rubuta Ra'is Daula. Kai tsaye ciki suka nufa da taimakon ‘yan matan suka shiga har cikin gidan. Da tsayawa bayanin shi ɓata baki ne. Gida ne wani irin mahaukacin gida ne da zai iya cin unguwa guda. Tabbas Naira ta yi kuka iya kuka don gidan duk inda ake neman ƙawataccen gida a duniya ya ci a nuna shi. Da sallama ɗauke a bakinsu suka shiga katafaren falon suka ba su damar su zauna. Ɗayar ma mara magana guri ta nema ta zauna, sai ɗayar mai kama da Zulaihat. Ta nufi wata siririyar hanya wacce ga dukkan alamu ita za ta sada ka da cikin gidan. Gaba ɗayansu shagala suka yi da kallon tarin dukiyar da aka narka a falon nan. Tabbas kuɗi ba baƙonsu ba ne, amma wannan guri ya kai a kalle shi a ƙara. Kusan minti 30 sai ga ta ta dawo da wasu kyawawan tsofaffin Larabawa.
Malam tsofaffi ne da hutu ya ɓoye wani kyakkyawan kaso daga shekarunsu. Suna tafe suna hira da 'yar budurwar har suka iso falon don zuwa ta yi ta taso su a gaba. Wai ta kawo musu wata kyauta amma su biyo ta babban falo su gani. Sun san halinta don haka suka bi ta har falon suna irin wasan nan na jika da kaka. Da sallama suka shigo falon, turus suka yi ganin mutane kusan 10 bayan sun amsa gaisuwar baƙin. Kallonta suke don neman ƙarin bayani, ta yi dariya ta ce albishir ne sai an ba ta goro. Tsohon Balaraben da ya ƙagu ya ce ta zaɓi abin da take so. Fari ta yi ta ce za ta zaɓa yanzun dai ga albishir ɗin. Ta faɗa tana musu nuni da inda Zulaihat da Zinat da Nadiya suke. Ƙyam tsofaffin nan suka yi suna kallon su. Macen ce ta kasa haƙuri ta matsa kusa da su ta tattaɓa su sannan ta juya tana tambayar daga ina. Hawaye ke bin idanun su Zinat gaba ɗayansu don ganin kakannin nasu ya tuno musu da cewa sun yi rashin mahaifinsu. Ta ya za su sanar mata ta yi rashin ɗanta? Muhammad Ra'is shi ya matso ya rungumi jikokin shi yana faɗin ko ba a faɗa ba ya san waɗannan jinin shi ne. Maza ku sanar da ni ina kuka samo jini na? Hamma ne ya yi gyaran murya bayan sun sake gaisawa ya gabatar da abin da ke tafe da su. Ba tsofaffin ba hatta 'yan matan nan sun shiga ruɗani. Kabir Muhammad Daula? Na'am. Hamma ya amsa shi cike da ƙwarin gwiwa. Jinjina lamarin kawai suke tsawon wani lokaci kafin Ra'is ya nisa umarni ya ba wa wannan budurwar kan ta kira mai babban ɗan shi. Ba musu kuwa ta karɓi wayar shi ta kira shi. Bayan ya yi ringing an ɗaga, sallama ya yi. Sallama ya ta miƙa wa Ra'is, bai tsaya wani dogon gaisuwa ba ya ce yana so maza ya tattaro mai ‘'yan uwan shi gaba ɗaya su zo su same shi, su bar duk abin da suke yi. Tambaya ta yi, ko lafiya? Ya amsa mai da lafiya ƙalau, kawai ya yi abin da ya sa shi kar la'asar ta yi wani bai zo ba a cikinsu don ya amsa. Nan ya amsa cikin girmamawa, haƙuri ya ba wa su Hamma a kan za su mai uzuri ‘ya'yan shi su hallara zuwa la'asar don yana son su maimaita labarin yaran a gaban danginsu gaba ɗaya. Sawa ya aka shiga da su Amma ciki ya ce ‘yan matan su raka su su dawo. Gargaɗin su ya yi a kan kar su ce komai game da wani abu da suka ji ko gani. Ba musu suka amsa suka koma magana fal bakinsu. Abinci na alfarma aka gabatar musu a sashin da aka sauke su, babu takura ko kaɗan don komai a wadace suka samu. Sai dai dukkaninsu banda yaran da aka tilasta babu wanda ya iya cin wani abu. Don taraddadin abin da zai faru don sun kasa gane dalilin rashin ganin alhinin ɗansu da ba su yi ba ko kaɗan duk da an shaida musu rasuwarsa a gobara. Sai da suka yi sallar la'asar suka fito bisa jagorancin budurwar da ba su san sunanta ba har yanzu. Tun kafin su iso suke jin hayaniya na tashi alamar falon cike yake da mutane. Ai kuwa sun iske mutanen cikin falon mazansu da matansu. Sun kusa 50, guri aka nuna musu suka zauna ba tare da sun samu damar ƙarewa jama'ar wurin kallo ba. Su ma ba su samu damar ganin su ba bayan Ra'is ya buɗe taro da addu'a. Ya kalli wannan budurwar ya umarce ta ta ɗau yaran su je su zaga cikin gida, ba don sun so ba suka tasa su Aniya a gaba suka fice. Ra'is ya buƙaci Hamma ya sake maimaita abin da ya sanar da su shi da matarsa a gaban ahalinsa baki ɗaya. Ba tare da wani ɓata lokaci ba Hamma ya sake koro bayani, sai dai da ya zo inda ya ce Kabir da matarsa sun ƙone a cikin gidan sun mutu. Sai Ra'is ya dakatar da shi ya ce ya isa. Kabir. Fatima ya fara ƙwala kira. Muryar da Zulaihat, Zinat har ma da Nadiya ba za su taɓa mantawa da ita ba ce ta amsa. Hakan ya sa su miƙewa a tare. Ra'is ya umarci Kabir da Fatima da su fito sarari. Ba musu Kabir ya yo gaba, Fatima na biye da shi har gaban mahaifinsa. Tunda suka taho su Zulaihat suka taho da gudu su ma. Sai dai turus suke ganin babu alamar mahaifan nasu suna farin cikin ganin su. Ko dai ba su gane su ba ne? Papi, Mama. Sai suka sa kuka suka rungumi juna a guri ɗaya gwanin ban tausayi. Amma ma kasa haƙuri ta yi ta ce Fatima, Kabir, dama kuna raye? Ra'is ne ya sa aka ɗauko masa wata tukunyar ƙasa wacce da alama dama Ya sa an ɗauko ta kusa ne saboda wani dalili da Allah kaɗai ya san daga ina aka ɗauko ta. Miƙa wa wani ya da ke gefensa, da sauri ya karɓa ba tare da ya buƙaci ƙarin bayani ba. Ya fita da tukunyar. Kusan minti 5 su Zulaihat na aikin kuka a guri ɗaya. Ganin wane irin kallo Fafi da Mama ke musu kamar sun ga baƙin halitta. Duk wani mai imani da ke falon sai sun ba sa tausayi ko yaya ne. Fafi ne ya fara jera atishawa kusan guda bakwai a jere, sai kuma ya dafe kanshi ya baya zai faɗi. Da sauri wani da ke kusa da shi ya tare shi, kusan hakan ce ta faru da Mama. Su Nadiya suka yi saurin ƙarasawa ga mahaifiyarsu suka tare ta suna kuka. Addu'o'i aka shiga tofa musu, cikin hikimar Allah Fafi ya fara buɗe idon shi. Kallon sama yake, sai kuma ya yunƙura ya tashi. Jama'ar gurin yake kallo, a hankali ya sauke ido kan Zinat da Zulaihat. Murmushi ya saki ya ce, Hassana, Husaina, ku ne kuka girma haka? Ko dai mafarkinku nake yau ma kamar kullum? Juyawa ya ga Nadiya da ke jiran ta ga ko zai gane ta, murmushi ya ce, Umma Abiha. Murmushi ta saka mai haɗe da kuka. Me ya samu mahaifiyarku? Duk cikin Larabci yake musu wannan tambayar. Kasa amsawa suka yi, suka fashe da kukan farin ciki, wato yanzu ya gane su, to me ya faru da? Ganin duk sun mai shiru ya ƙaraso gurinsu, daidai nan motsin Mama ne ya katse musu tunani. Ƙare musu kallo ta ringa yi daga ɗaya da ɗaya, hawaye na bin kuncinta, alhamdulillah ta furta. Tana miƙa hannu, kullum sai ta yi mafarkinsu, ta rasa me ya sa ba ta iya maganarsu da kowa. Ko mahaifinsu tun da ta wayi gari a ƙasar Yemen. Kuka ta saka ita ma mai tsuma zuciya, tana fatan a ce wannan mafarkin nata ya zama gaskiya. Cikin Larabci ta ce, na san kun fi jin maganar Fafi ɗinku a kan tawa. To yau dai na roƙe ku kar ku gudu ku bar ni kamar kullum. Ku tsaya in tashi a barcin sai mu gaisa. Mama? Umma Abiha. Mama, ba mafarki kike ba, mu ne muka zo gurinki a gaske, ki tashi ki gani ga Fafi ma. Tashi ta yi zaune ta fara tattaɓa su kamar tana tsoron su ɓata. Kafin ta rungume su tana sakin wani kukan da uwa ce kawai za ta iya sanin irinsa. Gaba ɗaya falon kallonsa ake da tsananin tausayi, babu wanda ya hana su sai da suka yi. Sannan Ra'is ya yi gyaran murya ya fara da, ku yi haƙuri da abin da za ku ji daga gare ni. Ni Ra'is na zalunci ahalina bisa son raina da son zuciyata, amma ina fatan za ku iya yafe min don na yi shi ne a bisa rashin sani. Kamar yadda kuke gani, Allah ya azurta ni da haihuwa, ina da yara daidai ɗai-ɗai 27, amma duk cikin yaran na fi ƙaunar Kabir, wanda ba zan iya ce muku ga dalilin hakan ba. Na yi iya yina gurin kwatanta adalci a tsakaninsa da ‘yan uwansa tun yana ƙarami, ra'ayinsa ya bambanta da namu. Sau dubu in zan sa doka shi ne mutum na farko da ke fara karyawa. Har girmansa, bayan ya gama karatu ya kafe kai da fata, babu aikin da yake so sai koyarwa a jami'a. Muka kaɗa muka raya ya ce shi abin da yake so kenan. Don farin cikinsa na haƙura na ƙyale shi, kwatsam sai ga shi ya zo min da batun son wata ɗaliba da ba 'yar ƙasar nan ba. Nan ne na yi tsalle na dire na ce ban san wannan zance ba, don kowa ya san Balaraben mutum da ƙabilanci. A sanadin haka ya aje aikin, muna ta murna, kwatsam wata rana muka wayi gari babu shi. Da farko na so ɗaga hankalina, sai dai yadda ‘yan uwansa suka yi ta kwantar min da hankali da nuna min cewa in na yi haƙuri duk inda ya shiga wahala za ta maido shi gida. Saboda ya aje duk wani abu da ya shafi dukiyar da ya samu daga gida, bai tafi da ita ba. Don haka in ya je wahala za ta dawo da shi gida dole. Wannan ya sa ni samun nutsuwar dole. Yau ne, gobe ne, jibi ne, shiru babu shi babu alamar shi. Har aka kwashe wata ya zama watanni. Nan fa na tashi hankalina sai sun nemo min ɗana, rarrashin duniya na ce in ba su nemo shi ba, ni zan je har Najeriya in nemo abuna. Wannan dalilin ya sa yayunnin shi biyu wanke ƙafa suka tafi Najeriya. Bayan sun nemi bayanan da za su iya taimaka musu. Bayan sun isa Najeriya, gidan su Fatima suka iske labarin Kabir da Fatima sun gudu ranar aurenta. Ba su karaya ba, suka ci gaba da neman su, sai dai a banza, don duk inda ake tunanin samun su abu ya gagara. Dole haka suka kwaso jiki suka dawo gidan nan suka shiga kwantar min da hankali bayan sun shaida min abin da ya faru ba tare da sun ɓoye min ba.
Addu'a na sa a mai a duk inda yake, kullum da tunanin shi nake kwana nake tashi. Don sai bayan tafiyar shi nake jin ashe son da nake mai ya wuce duk inda ma nake tunani. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.